Wannan saƙo ne nake son isa zuwa ga Dr. Jamilu Waziri Bauchi Jahun, wanda wannan saƙo ina so ya isa zuwa gare shi. Na yi magana akan shi farko cewa ni ina goyon bayan shi da ya karantar da littafin al-musannaf, ba don komai ba la'akari da irin cewa shi ahlus sunna ne, kuma gashi da laƙabi na dokta, sannan kuma a tunanina yana iya karantar da wannan littafi. To kuma wannan shine dama kyakkyawan zaton da ya kamata a mutum musulmi. Zannu bil mu'minina khaira, kowane irin mutum musulmi kamar shi zato na alkhairi, in dai mumini ne. To na yi zato na mai alkhairi, zato kuma mai kyawu, da tunani na yana iya karantar da shi. To ba wai zancen hasada ba ce ko wata magana, a'a, wannan magana ce wadda ta bayyana ga kowa, da ni da mai kallo na da mai saurare na, kowa ya sani. Kuskure ne ya bayyana ƙarara, ba irin kuskure ba ne irin za a ce kuskure na karatu ya bijiro maka, a'a, ka kuskurora da dama yan uwa sun shaida akan wannan kurakuran shi, sun shaida a wajen tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya ɗauko tafsiri a cikin Suratu Ali Imran, kadiba yadda yake fassara Alkur'ani bisa ga son rai da son zuciya, fassara shi ba daidai ba. To ya za a yi kuma ha a fahimci saƙonka, a fahimci saƙon Allah subhanahu wata'ala? Shine tuni dama shine asalin ma'ana da kuma manufa ta yin tafsirin Allah, shine isar da saƙon Allah zuwa ga bayan Allah su fahimci saƙon Allah domin su yi aiki da saƙon Allah. Wannan shine manufar tafsiri, shine manufar tafsiri, a hitar ma da mutane ma'anonin Alƙur'ani su fahimci Alƙur'ani, a yi tadabburin Alƙur'ani su fahimci manufar Allah, muradin Allah, me Allah ke nufi, ya Allah subhanahu wata'ala yake nufin bayan sa su bauta mashi, su kaɗai tashi da bauta. Wannan shine manufar tafsiri na Alƙur'ani. Sannan kuma ga lokacin da yana karatu al-musannaf din, kurakure da dama daban-daban ba su kirguwa, ba ma shi ɗaya ba, duk wasu littattafai. To na yi magana ɗaya daga cikin wa'insu ɗaliban shi, ba ban sani ba ɗaliban shi ne ba ɗaliban shi, wanda dai ƙila nake gani a Facebook, wani har zagi na yayi, ya ce hassada ce, wane ne da sauransu, ba abin da ba a hudi ba. To shi yasa nake so in tura sako zuwa gare shi. Wallahi ina baka shawara, Dr. Jamilu, ina baka shawara ka koma makaranta, ka koma ka lankwashe ƙafafu, ka yi karatu wajen malamai, malamai na gaske, kuma ka yi karatu mai inganci, ka yi karatu da ake ce ma karatu. Ba kuskure, ba wai laihi ba ne, ba naƙasu ba ne, bai cikin tauyewa gare ka don ka koma makaranta ka yi karatu. Akwai kisoshi da zan baka wanda ƙila mai yiwuwa ka kai gare su, hannunka ya kai wurin. Na farko akwai Imamu Shafi'i, ɗaya daga cikin a'imma wanda ke kowa ya san wane ne Imamu Shafi'i, kowa ya san wane ne, bajimi ne a cikin ilimi, gulbi ne, kogi ne a cikin koguna na ilimi. Amma wata rana yana zaune yana karatu, kuma tare da ɗalibai yana karatu, sai kawai wata kalma ta ɓace mashi, fassarar kalmar ta ɓace mashi, ya kasa gane kalmar, mene kalmar take nufi. Wannan ya sa ya rufe littafi, ya kama hanya, ya ce ma ɗalibai shi ya yi wajen karatu. Sai da ya shekara 6 a ƙauye yana koyan larabci, yana koyan ilimi a wajen wa'insu malamai na ƙauye, kuma sannan ya samu kuma yadda larabawa na ƙauye suke magana. Imamu Shafi'i sai da ya kai kama ana mashi wahayi na larabci, sai da kai kama ana mashi wahayi na larabci, ya zo yana ma har waƙa yake yayi waƙa ya ce walaula shi'ru bil ulama yazri, walaula shi'ru bil ulama yazri, ya ce lakuntu ash'ara min Labidi. Ya ce wallahi, yake cewa laula shi'ru bil ulama'i yazri, ba don a ce ita waƙa illa ce ga malamai ba, lakuntul yauma, yau ɗin nan da na kasance ash'ara min Labidi, da na Labid iya waƙa.
Ka san kowa ne Labid? Labid bin Rabi'a, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya magana a kai ne, ɗaya ne daga cikin shu'ara jahiliya wanda yake manzan Allah sallam ya yi magana ta ƙwarai, ya yabo akan Labid bin Rabi'a. Ka gani, to shi Labid ya shahara sosai, amma Imamu Shafi'i yake cewa wallahi laula shi'ru bil ulama'i yazri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Yau da ba dan illa bace ga malamai, da na kasance ni da a ce waƙa ba illa bace ga malamai, da na kasance nahi Labid, ko in rera waƙa yau ɗin nan da na rera waƙa wadda ta hi ta Labid bin Rabi'a. Kaga Imamu Shafi'i fa ya koma makaranta, ya lankwashe ƙafafu, ya nemi ilimi, ya kuma daure ya zauna shekara 6. Ka ƙirga shekara 6, digiri, masters, PhD, shekara 6 Imamu Shafi'i, sannan ya dawo ya buɗe majalisi aka ci gaba da karatu. Wannan kenan. Misali na biyu, Dr. Jamilu, ka koma makaranta. Akwai Imamu Abu Hanifa wanda ka sani. Imamu Abu Hanifa yana da manyan-manyan ɗalibai da ake ce ma Abu Yusuf da kuma Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, wanda kowa ya san wane ne Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, wanda yana rubuta littafai a cikin fiqhu mazhaba ta Abu Hanifa. Kowa ya san wane ne Ash-Shaybani, duk mai karatun hadisi ya sani, ya san wane ne Ash-Shaybani. Da kuma Abu Yusuf, Abu Yusuf wanda yake Abu Yusuf kowa ya san Abu Yusuf, Abu Yusuf ya shahara. Ka shiga a cikin Al-Istizkar, a cikin Al-Tamhid na Ibn Abdul Barr, Abu Amr ibn Abdul Barr, yadda ya kawo maganganu na ya kawo nan maganganu na Abu Yusuf. Duk da yake kaga shi Ibn Abdul Barr ba Maliki ne, amma saboda insafi ne yakan kawo aqwal na malamai na kowace irin mazahib, sai ya kawo ya tarjihi. To Abu Yusuf sananne ne a cikin mazhaba ta Imamu Abu Hanifa da kuma Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani. To wani lokaci shi Abu Yusuf bai da lahiya, ya bai da lahiya, kuma sun kasance suna zuwa, ɗalibai ne suna zuwa wurin Abu Hanifa suna karatu. Wani lokaci Abu Yusuf sai ya rashin lahiya, sai da na Abu Hanifa sai ka cewa mu tashi mu je mu gano Abu Yusuf. Sai aka tashi aka zo aka je a gayo Abu Yusuf, kamar yadda an ka da sunna ce zuwa a je a ga mara lahiya in baya da lahiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu ke tashi da shi da sahabbai, ya tashi ya ya gano sahabi ɗaya daga cikin sahabbansa ko ɗaya daga cikin ƴan uwa da ba su lahiya, sai ya je ya gani, kamar yadda ya tafi wurin Sa'ad bin Abi Waqas. Kowa ya sani Sa'ad bin Abi Waqas, ya kowa ya san cewa manzo Allah sallallahu ya je wurin shi baya da lahiya. Ɗaiɗaiku da dama wanda manzo Allah sallallahu ya je wurin su ba su da lahiya, ya ta duba su. To haka Abu Hanifa ya kwashi ɗalibai aka taya domin duba ganin Abu, a taya duba Abu Yusuf da bai da lahiya. Ana zuwa sai Abu Hanifa sai ka cewa to kai akarmakallahu, ga ka baka da lahiya, kuma mutuwa tana ƙoƙarin ta mana gaugawa a kanka. Ina sa ran ka zama kai ne halifa na in na rasu, to kuma yanzu gashi mutuwa tana so ta mana gaugawa a kanka. Wannan magana da ya faɗi ita ce ta ruɗa Abu Yusuf. Abu Yusuf bayan ya warke ya ji sauƙi, maimakon ya koma majalisi sai ya koma ya buɗe nashi majalisi, ya yanki nashi majalisi. Yana ganin cewa a yanzu shi a karen shi ya taka kara ake cewa, yana ganin cewa ai shi abin da shi ya kai miƙidari ne da halfiya ta ya kai yanzu ya buɗe majalisin karatu, kuma ba tare da ya nemi izini na Abu Hanifa ba. Wannan yasa lokacin da ya ji sauƙi sai Abu Yusuf, Abu Hanifa bai gan shi makaranta ba. Sai ya tambaya ce ina Abu Yusuf? Aka ce ai akramakallahu, Abu Yusuf ya ji sauƙi, ya ma buɗe tashi majalisi. Ya buɗe majalisi? Ce eh. A ina? Aka ce aga inda ya buɗe majalisi. Ya ce to ku je ku aika mai da tambayoyin nan guda uku. Idan iya ansa wa'annan tambayoyi guda uku ya cancanta ya buɗe majalisi. Na farko ku gaya mashi, ku tambaye shi menene hukuncin matar da ta rasu, matar da ta mutu, ita kirist kahira ce, sai ta mutu, dan da ke cikin ta kowa ya sani Ba kahiri ba ne, ba za a kira shi kahiri ba, saboda Allah subhanahu wataala idan ya halitta to tana akan fitra, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Ƙwarai da gaske, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Don haka yana akan fitira, don haka ba za a ce shi kahiri ba ne. To menene hukuncin wannan yaro, menene hukuncin matar, ya za a yi da ita? Tambaya ta biyu, ku tambaye shi menene hukuncin miyar da ana cikin yin miyar sai tsuntsu ko wani tsuntsu ya ɗauko mushe ya jefa a cikin miyar, menene hukuncin wannan miyar, za a ci ta ba za a ci ta ba? Muna jira ansa. Na biyu, na uku, ku tambaye shi menene hukuncin mai wanki da guga. An ba shi wanki da guga, sai wurin wanki da guga sai ya yage kaya ko ya ƙona kaya. Ku tambaye shi wannan hukuncin. Wayannan tambayoyin ku gaya, ku tambaye shi, in ya iya ansa su duka to ya cancanta ya zama malami ya buɗe majalisi. Sai suka taiko suka isko Abu Yusuf a majalisi ne, suka ce karmakallahu, malam ya aiko mu wurinka, ya ga tambayoyin da ya maka. Sai ya ce to ansa ta farko, ita wannan mata da ta mutu tunda kahira ce, dan da ke cikin cikin ta kuma ba za a ce kahiri ba ne. To yanzu za a je tsakanin makabartar musulmi da kuma makabartar kahirai, a tsakiya tsakanin sai a auna, idan nan mita 3 ce, nan ma mita 3, idan nan kilomita 4 ne, nan ma kilomita 4, sai a zo tsakiyar tsakanin makabartar musulmi da ta kahirai sai a sanya ta a nan. To yadda kuma za a sanya ta, ita ta kalli yamma, shi kuma yaron tun da ƙasa yake, kuma sannan ƙasa yake abin nan ta kai zai fito in za a lokacin za a heshi, kuma ga shi yaron ya rasu, to sai ya kalli shi kuma gabas. Kaga an ba da hukuncin shi ya kalli gabas, tun da ma musulmi gabas yake kallo idan za a ruhe shi, idan za a binne shi. Ita kuma ta kalli yamma, kanta yana kallon, kanta yana fuskantar a kudu, shi kuma kan shi yana fuskantar arewa. Kaga an kwantar da shi kuma hannun dama, daidai da aka so ga shari'ar musulunci. To haka ne, haka za a yi mata. Ya ce tambaya ta biyu kuma, wannan miyar idan ya kasance ita miyar ba a riga an gama miyar ba, ko kuma farko ne lokacin da tsuntsun ya jeho wannan, ya saka wannan mushen, to ba za a ci miyar ba. Amma idan miyar ta kusa da huwa, an gama dahuwan miyar, to babu laihi a ci miyar, a cire wannan mushen a ci miyar, babu laihi ba, kuma ba zai cutar ba. Tambaya ta uku dangane da mai wanki da guga, sai ce ban sani ba, ban sani ba. Sai ya koma, sai ɗalibai suka koma suka gaya ma Abu Hanifa, suka ce Abu Hanifa, to kaji kaji, ya ansa tambaya ta farko, ya ansa tambaya ta biyu, amma ta uku ya ce bai sani ba. Shikenan sai Abu Hanifa ku ƙyale shi. Ana nan wansa hake Abu Hanifa an hito za a yi karatu a majalisi. Abu Hanifa ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ya ce yana cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ya daga kanshi haka sai ga Abu Yusuf a zaune. Yana ganin Abu Yusuf a zaune sai yake cewa matsalar wanki da guga ta dawo, ta sa wani ɗalibi ya dawo karatu majalisi wanda bai isa ya buɗe majalisi ba, ya buɗe majalisi. Kaga a nan mi ya buɗe majalisi ba tare da izinin malamin shi ba. Sannan kuma gashi matsala ta dawo da shi makaranta. Shine muhallin shahid. Ka san ko wane ne Abu Yusuf, amma Abu Yusuf ya dawo makaranta. Ka san ko wane ne Abu, ka san ko wane ne Imam Shafi'i, Imam Shafi'i koma makaranta. To kai wane ne ba za ka koma makaranta ba? Wallahi wani abu da kake yi Dr. Jamilu, wallahi tallahi ko mu da muke ƙananan ɗalibai, wallahi tallahi ba za mu yi su ba, wallahi ba za mu yi su ba, gaskiyar magana. Don haka ina baka shawara Dr. Jamilu, ka ruhe majalisi ka koma makaranta, ba na kasu ba ne, ba tauya ba ne, ba raguwa ba ne. Wallahi tallahi ma wasan kai ne suka gaya ma gaskiya, ka koma makaranta kai karatu, wallahi ƙwarai da gaske, ƙwarai. Wannan shine kawai. Ka do kana ta ka zagi wancan, ka soki wancan, ka yi mene da sauransu, saboda an yi maka gyara, an ce ka gyara gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba, amma ka dawo kana suka wayo su Madakhila wayan da sauransu, kana so ma ka taɓa manhaji, kana so ka taɓa manhajin sunna, wai da cewa wai ƙungiya ce. To ita madakhila wace ma ƙungiya ce? Koma makaranta kawai,